Har abada ba za ka taɓa ɗauko lissafi kana lissafin wasu malamai ko wasu gungu na jama'a da suka tallafa wa addini ta wajen littattafansu da fahimtar da mutane addini da kiran mutane zuwa ga addini irin sufaye. Saboda Shehu Usmanu ɗan Fodiyo shi kansa sufi ne, irin manya-manyan jakadu na musulunci wadda suka ba da gudunmawa da rayuwarsu. Malamai suka ce in dai ba sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, ba yadda za in kana lissafi ka samo irin sufaye wajen ba wa addini gudunmawa. Shi yasa a wancan lokacin tutar musulunci bayan sahabban manzon Allah sufaye ne suka riƙe ta, kuma a bayan tafiyarsu suma wadda suka biyo bayan su almajiransu sufaye su suke riƙe da a daular musulunci gaba ɗaya ta duniya wajen shige da fice na yada addini da jawo al'umma zuwa ga musulunci da karantar da al'umma yadda za su yi ibada.
Gaske. Gaske.
Don haka wannan shi yasa za mu ga har a yau in kana magana sufaye, to sufaye su suke riƙe da tutar musulunci har a yau, riƙe wasu ne ya hana tafaɗi. Ba don komai ba, suna sacrifice ɗin rayuwarsu domin addinin Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbata. Yanzu wannan littafin da yake gabanmu, wa ya wallafa shi?
Gaske.
Malami ne kuma sufi ne, ba don komai ba sai don a yi taƙaribul ba'i, a jawo abin da yake nesa ya dawo kusa, ba don komai ba al'umma su amfana, su fahimci addini, su bauta wa Allah cikin ilimi. Don haka in kana magana sufaye, wallahi ba wasu gungu na malamai ko wani gungu na wasu jama'a da suka ba da gudunmawa a addini irin sufaye, babu a duniyar nan inda ba sahabban manzon Allah.
Gaske. Gaske.
Don haka kai tsaye sun ba da rayuwarsu 100% kuma sun ba da gudunmawa. Shi yasa za ka ga irin wannan tsari yana tafiya a tsawon lokaci bai karye ba, domin su sufaye a tafiyarsu babu zancen kafirta wasu musulmai da kuma cire wasu ɓangare na wasu musulmai a ce musu ba musulmai ba ne, ko haɗa wasu musulmai faɗa irin yadda wasu malamai na wani ɓangarori suke. Malaman sufaye iya Allah suka nufa, babu zancen neman ƙoƙarin sai an haɗa wane da wane faɗa don a rage wa wane ƙarfi a tafiyarsa. Don haka wannan ya sa a cikin tafiyar sufanci kawai Allah ake nufa, Allah shine muradi. Don haka za mu ga sau da yawa in ka ɗaga littattafansu ba za ka ga wani abu na ƙoƙarin fidda wane a musulunci, wane ma ba musulmi ba ne, wane ma ba musulmi ba ne, wane ba musulmin kirki ba ne, ba za ka ga wannan ba.
Gaske.
Su kawai sun nufi Allah, buƙatar su su bauta wa Allah tsakaninsu da Allah, ba tare da wani son zuciya ko ƙoƙarin neman sai an fidda wani a musulunci yana la ilaha illallah.
Gaske.
Da kusan wannan ita ce matsalar mu a yau, wadda sufanci tini tini sufanci ya hana ta.
Gaske.
Ita ce matsalar mu a yau. In an zo za ka ga sau da yawa malamai wasu wadda ba sufaye ba jira suke su hau mimbari su ce wane ba musulmin kirki ba ne, wane ma ba musulmin kirki ba ne, wane kar a ciyan kansa, wane kar a bi shi sallah. Ba za ka je ka samu wannan a cikin tafiyar sufanci ba. Don haka wannan tafiya ce mai albarka wadda Allah ya yi mata albarka, ta samu asali tun daga gurin sahabban manzon Allah.
Sallallahu alaihi.